Mutane da dama suna ta turo mana da saƙon tambayoyi da kuma neman ƙarin bayani akan wannan bidiyon da yake yawo na wannan malamin, Allah ya ƙara masa lafiya, inda yake bayanin wasu adadin wasu kalmomi da suke cikin Alƙur'ani mai girma. Suna ta neman ƙarin bayani akan ya haƙiƙanin abin yake, shin haka abin yake ko kuma dai an samu kuskure na harshe. Wannan ya sa muka ga ya dace mu yi ƙarin haske akai insha Allah. Mu fara sauraron bidiyo ɗin.
Iya na Maka 87.
Na'am. Na'am.
Madaniyatun 27.
Na'am.
Kuri 560.
Na'am.
Kumsa 480.
Na'am.
Kaulasan 11,000.
Na'am.
Waƙafi 8,008.
Na'am.
Walahu guda 1000 a Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Min baƙaliha gade.
Na'am.
Kwaya ɗaya.
Na'am.
Wa isa'iha guda ɗaya. Da ruhu'a da wasalin sama da cammi da kammi da za da ra da ca da ma da ƙa. Baki 8,808,888.
To wannan shine bidiyon da ake ta turo mana ana ta
Allah ya ba mu albarkan Qur'ani.
Amin malam.
neman ƙarin bayani akai. A gaskiyar magana, wato Allah ya riga ya gama magana. Wato shi Alƙur'ani wani littafi ne da Allah ya ba da garanti cewa duk abin da yake cikin shi gaskiya ne, kuma Allah ya ba da garanti cewa la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Wata abu na kuskure ko barna baya shigowa cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma Allah ya ba da garanti cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce shi ya saukar da Alƙur'ani kuma shine zai kiyaye shi. To zai kiyaye Ƙur'ani ne da wasu bayinsa. Akwai waɗanda Allah zai hore ma kiyaye, wato karanta shi, iya faɗan shi a baki da yadda yake. Allah zai hore musu wannan sai su kiyaye masa wannan furta shi. Wasu kuma zai kiyaye, za su kiyaye masa baƙaƙensa, wasu za su kiyaye masa adadin abubuwa da suke ciki. Duk wani abu da ya fat fat na Ƙur'ani Allah ya rarraba, ya ba wa kowaɗanne mutane bayinsa, ya ba su wannan aikin. To wannan yasa Ƙur'ani ya zama ba zai taɓa samun canji ba. So akwai harji da abubuwa da ake faɗa a guraren wa'azin kasuwa da sauran guraren da ba gurin darasu ba, to wanda sun riga sun shahara a bakin mutane, zaka iya jin su ma har a bakin malamai wanda ba su zurfafa bincike ba, ana faɗa a ce guda kaza ne a cikin Alƙur'ani, wanda kuma wannan gaskiya kuskure ne. Kuma abin ya riga ya yaɗu ta yadda in ba ta irin haka yadda ake yin bidiyo ana faɗan su ba a bisa kuskure, to in ba yin bidiyo ake ta yi ana faɗan su, ana faɗan ga haƙiƙanin yadda abin yake ba, to abin zai jima a bakin mutane. Ina ta ganin mutane suna turo min tambaya, an ce walahu wai guda 1000 ce, walahu guda 1000 ce a Ƙur'ani, ana ta tambaya. To gaskiya wannan kuskure ne da ake cewa yau walahu 1000 summa 1000 waƙafi miliyan 8 da ɗari takwas da kaza kaza ɗin nan. Gaskiya duka wannan kuskure ne, ba bai tabbata a bincike ba, kuma balle zaka ji ba a guraren da ake darasu ake jin su ba. Ana jin su ne kawai haka a bakin masu son Ƙur'ani da kuma son faɗan falalarsa da darajarsa. Walahu da take cikin Alƙur'ani mai girma guda 23 ce. Kajjin ce, ba guda 1000 ba ce, guda 23 ce, ko 100 ko 50 ba ta kai ba. Walahu kajjin ce, ana ba da su kajjin a tsangaya. Wato kajjin shine a kaulasan ya ɗauki 20, jin ƙarami ya ɗauki 3, sai a ce kajjin, wato 23 kenan. Mun yi bidiyo ma mun yi bayanin ta, mun karanto ta gaba ɗaya. Akwai walahu su kajjin ne, akwai falahu masu fa, su kuma bahi ne, su guda 10. Su ne muka ce guda 5 suna zuwa a cikin sura madaniya, guda 5 suna zuwa a cikin sura makiya. Akwai falahum masu cika baki masu fa, su kuma guda 6 ana ba da su baddin, su kuma guda 3 suna zuwa a cikin sura madaniya, guda 3 ma suna zuwa a cikin sura makiya. Haka suke zuwa. Walahu kajjin ce guda 23 ce. Ma sakana lalle guda ɗaya ne ko guda 2. Akwai sakanun lahum da ma sakana ake haɗawa. Fillaili kuma ba 100 ba ce, ana cewa fillaili wai 100. Fillaili fa guda 6 ce gaba ɗayanta. Fillaili fillaili baddin ce guda 6 ce, ita ma haka take rabawa, guda 3 a sura madaniya, guda 3 a sura makiya. Fillaili wannan heri kuma da ake cewa 30 ba 30 ba ce gaskiya, guda 13 ce, yajjin ce guda 13 ce. Su ma duk mun yi bayanin su haka haka. To wannan kuskure ne. Sannan magana waƙafi da ake cewa waƙafin Qur'ani miliyan 8 ko 8,000 da nawa ne, shi ma wannan kuskure ne gaskiya. Waƙafin da ke cikin Alƙur'ani mai girma gaba ɗayan su guda 5,335, 5,335 a bisa ruwayan mutawarshu, haka malamai suke faɗa mana, kuma bincike ya tabbatar da haka, saboda akwai mairon mairon da alfun alfun na waƙafi. In ka taho daga waƙafin Malik Yawmiddini zuwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, anan waƙafi yake karewa. To in ka lissafa adadin duka akwai mairon mairon tun daga waƙafi 1 zuwa waƙafi 100 sai a ce mairon kenan. In kai 200 a ce mairon, in kai 300 mairon, haka har kai 1000 sai a ce maka alfun na waƙafi. So da haka a lissafe yake, in kai 100 za a ce maka kayi mairon, in kai 1000 za a ce maka ka zo alfun na waƙafi, wato kayi waƙafi 1000 kenan. Da haka da haka har ka zo fa minhum muhtad, shine waƙafi na 5,000 daidai ko. To Haka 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 haka, saboda abin a Bakara an fi samun waƙafi mai yawa akan a Nasi. Nasi kuma an fi samun ayoyi masu yawa. Shi yasa za ka ga nisifi na aya sai da aka zo har cikin auful kaila sannan aka samu rabin yawan aya, saboda Nasi ta fi ayoyi abin nan wanda ba su da tsayi, yan gajeru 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 gajeru. Amma Bakara kuma za ka iya samun aya 10 a nan Nasi, amma a Bakara in ka haɗa su gaba ɗaya ba su fi kai ko aya ɗaya ba. To ana samun haka. So, sai magana kuri da kumsa. Kumsan nan naji kamar malam ya ce 400 ce da wani abu. A kumsa ta kai 600 ne da 30 daidai, hallin ce 630 daidai. Kumsa ta fi kuri yawa, kuri ne 500 da yan kai sa'adin ko. To kumsa kuma za ta fi yawa saboda duk sanda aka yi aya 5 sannan ai kumsa. To ko da sai an sake kuma aya 5 sai ai kuri. To in aka sake aya 4 maimakon ai kuri sai sura ta ƙare, to shikenan. To da an tashi aka shiga sabuwar sura, to sabon lissafi za a sake sakewa, sai an ƙara aya 5 a sake kumsa, a ƙara 5 a sake kuri. To da wannan yasa kumsa ta fi yawa akan kuri. Kumsa hallin shi kuma kuri 574 suke cewa sa'adin. To wallahu alam dai haka suke ba da shi a gundar su. Shi ma akwai meron meron da alfin da komai nasa a tsare yake. To sai kaulatan, na an ce kaulatan shi ma 11,000 ko dubu sha nawa, shi ma gaskiya bai kai haka yawa ba. Ai a ƙara dai bincike za a samu haƙiƙanin yadda abin yake. Wallahu alam. To Qur'ani dai, Qur'ani kogi ne, kowa yana iya yin kuskure a cikinsa, kuma wani lokaci garin neman daidai ake yin kuskure. To Allah ya yafe mana kusakuran mu, malaman mu kuma Allah ya saka musu da alkhairi, iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna, Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani gaba ɗaya, Allah kuma ya samu gama lafiya, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun masoyan mu albarkacin Alqur'ani, Allah ya samu dace. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.